Billahi samil ali min shaitan la'in rajim, summa salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alibaitihi at-tayyibin at-tahirin. Masu kallon mu da sauraron mu ta wannan kafa ta Alhadaf, za mu so mu yi tsokaci ne ko kuma mu yi ta'aziyya ga 'yan uwa, abokanai ga kuma iyaye waɗanda aka raunata 'ya'yansu, wasu kuma aka shahadantar da 'ya'yansu bisa ga waƙe da ta faru ta ranar Ƙudus a jihar Kaduna da Zaria, wanda akalla ana da kusan shahidai ko biyar zuwa sama da haka, wanda an samu shahidi ɗaya a Zaria, wasu ba'adi a jihar Kaduna. To, abinda zan so in kira ko kuma in jan hankali a nan, musamman a gwamnatin jihar Kaduna, ya kamata a ce su fahimci me ake nufi da abin da ya faru a rana, domin ba iya Kaduna ake ba kuma iya Najeriya ake ba. Ana yin wannan abun a America, ana yi a Faransa, ana yi a Ingila, duk ƙasashen duniya ana yi. Waɗanda ma ba su da alaƙa da musulunci suna yi. A Isra'ila akwai waɗanda suke against ɗin abin da Isra'ila ke yi. 'Yan Isra'ila Yahudawa suna against ɗin abin da Isra'ila ke yi. To, ina ga al'ummar musulmi da suka fito suka nuna goyon bayansu ga al'ummar musulmi, wanda manzo Allah yana cewa duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, yake cewa bai tare da su. Man lam yahtam bi amrin muslimin, ya ce falaysa minhum. Duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, ya ce bai tare da su. To, idan muka duba wannan hadisin, ashe wajibi ne akan musulmi ya nuna juyayinsa da kuma ƙin amincewansa da wannan zaluncin da aka ma al'ummar Falastinu. Wajibi ne. Sannan abin da zai baka mamaki, gwamnan da ya zo ya ba da oda aka yi wannan ta'addancin a jihar Kaduna yana ikirarin musulunci. To, dan Allah, wani irin musulunci? Kuma ya sani cewar tenuwansa gaba ɗayansa fa ya jima shine shekara 8. Kafin sa an yi wasu sun zama tarihi, shi ma haka zai zama tarihi. Ya kamata a ce suna tunani, suna nazari cewar in ma babu hisabi da za a musu a nan, suna tunanin cewa suna da ma'ana, suna da kariya daga gwamnati tarayya ko ta jiha. To, akwai ran da za a tsaya a gaban Allah, ya za su yi da wannan rayu? Akwai magana wanda ya zo a cikin littafin da ake cewa Kitabul Kaba'ira. Manzo Allah yana cewa ba ni sannan Allah ba shi ga wanda duk ya ba da harafi ɗaya na gudunmawa wajen kashe mumini guda ɗaya. Ba Allah, Allah bai tare da shi, ma'ana Allah ya barranta kansa da shi, manzo Allah ya barranta kansa shi, ma'ana Allah ya ba shi ba Allah ba manzo Allah ba shi, ga wanda ya ba da harafi ƙwaya ɗaya wajen kashe wani mutum. To, ina ga wanda shi ne ya ba da umarni aka yi kisa? Sannan ayar Qur'ani tana ce mana misali, wa man yaqtul mu'mina, ya ce muta'ammidan, ya ce fajza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahum wa adda lahum azaban azima. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, duk wanda ya kashe mumini da gangan fa, da gangan, sai yake cewa Allah ya fushi da shi, sannan kuma Allah ya tanada mai da azaba gobe kiyama. Yake cewa manzo Allah yana cewa ma'ana ran mumini shine yafi girma a wajen Allah da a rushe masallacin Ka'aba gaba ɗaya. Ka duba muhimmancin alƙibla, amma ran mumini shine yafi a wajen Allah da ayi a ma'ana a rusa masallacin Ka'aba. Ka duba waɗannan abubuwa da ƙara'in ɗin da Allah yake magana akan muhimmanci na rai na mumini. Sannan misali waɗanda suka yi wannan aiki ɗin, musamman jami'an tsaro, na farko salary ma bai ishe ka ba, kana gidan haya, rayuwar taka kullum cikin bashi, amma ka zo da irin wannan, wani irin tunani ne da kai ka fito ka darma mutane ba ji ba gani ba sabab ba wani dalili, wanda misali demonstration wa ana yi duk duniya. Kuma sannan misali muna da freedom of speech a constitution na Najeriya, ya ba kowane ɗan Najeriya akwai abu na freedom of speech, akwai freedom of religion a Najeriya. Muna ko wanda bai da addini yana da yancin da zai fito ya bauta ma abin da ya yi imani da shi. To, ina ga wanda yake da ya yi imani da cewar Allah ɗaya ne, annabi ɗaya ne, kuma yana da Alƙur'ani. Kai ma wanda kake ganin kai gwamna ne a jihar, kana da wannan, kana da itikadi da wannan abubuwan, sannan ka ce kai yanzu kana so ka kashe shi ne, ko kuma misali kana ƙoƙarin ka hana wannan fikira ɗin. Waɗanda abin da suka kasa fahimta, da a ce mutane suna ɗaukan darasi, to dukkan waɗannan abubuwan ma ba za su yi ba. Domin ita fikira ko kuma itikadi ba za ka iya raba al'umma da shi ba. Ko da ka kashe wasu, to wasu ba za su taso da wannan fikira ɗin. Generation ne, wasu na zuwa, wasu na tafiya, wasu na dawowa, haka abin yake zuwa. Misali in ka ɗauki misali rusa abunan Soviet Russia, da ana tunanin cewar an zo ƙarshen wannan ƙarfin nasu, amma ka duba a yau yadda Putin ya dawo da wannan fikirar tasu ta Soviet. To, idan ya zama misali wanda yake tabanni akan wani fikira wanda yake ganin cewa ba ma na addini bane, amma zai iya rayar da wannan fikira ɗin, ko da zai rasa ransa, ko da me zai faru a ƙasansa, zai zo ya rayar da wannan fikira ɗin. To, ina ga wanda ya imani da abin da yake kuma ya tabbatar yaƙinan addini ne. In ka ɗauki ma'ana Masu fikira na misali irin na Daula Usmaniya, akwai Erdogan a Turkiya, shi ma still yana da wannan fikira din, kuma har yanzu yana ƙoƙarin rayar da wannan fikira din. In ka ɗauki misali 'yan Ikhwan a Egypt, su ma ina shugabanninsu da sauransu? An karkashe wasu, an kakkama wasu, amma har yanzu akwai irin wannan fikira ɗin. Ashe fikira ko kuma itikadi ba a iya kau da shi da bindiga, ba za ka iya kau da shi da bindiga ba. Bayan da za ka raba mutane da abin da suka imani da shi. Su waɗanda aka kashe sun ɗaukaka a wajen Allah, saboda me? Sun za su je gaban Allah suna da uzuri a gaban Allah. Yanzu ya rage ga wanda ya kisa, sai ya san me zai gaya ma Allah gobe kiyama. Kuma su sani cewa fa wannan fikira ta Allama Said Ibrahim Zakzaky, ko suna so ko ba sa so, wannan fikira sai ta yi ruling ɗin al'ummar Afirka. Saboda al'ummar Afirka sun gaji da zalunci, sun gaji da danniya da rainin hankali da ake wa mutane. An bar al'umma cikin talauci da rashin sana'a da rashin aikin yi da rashin karatu, amma kun da kuna ma gwamnati, ma'ana ƙasashen yamma, aiki. Su tunaninsu duk wannan demonstration ɗin da ake ko kuma wannan muzaharar ɗin da ake yana kuma ma'ana tunatar da al'ummar musulmi mahimmancin masallacin Qudus. To yanzu suna buƙatan ya zamo duk yanda za su yi su daƙile wannan fikira a kowace irin ƙasashe. Ba za su zo mubasharatan ba. Isra'ila ba za ta zo mubasharatan ba kai tsaye, amma za ta yi amfani da adawat ɗinta, ma'ana kayayyakin aikinta, wajen yin wannan aikin a ƙasashe. Kuma su sani lokutan da za a ba su su yi wannan aikin da sun gama, ko dai su kashe su ko su musu sharri wanda zai sa a kama su. Yanzu ka ɗauki misali Hosni Mubarak a Egypt, ya gama aikinsa, baya nan, ya zama suka kashe shi a banza. Idan ka ɗauki misali Saddam Hussein, yau ina yake? Da ire-iren su. In ka ɗauki Abacha, shi ma da ya zo da ƙoƙarin sai ya danna wannan fikira ɗin, yau ina yake? In ka ɗauki Zainul Abidin a Tunis, yau ina yake? In ka ɗauki Gaddafi, su suka samar da irin waɗannan mutanen, amma yau ina suke? To kenan ba wanda ya kamata ya tunani ya gano cewar waɗannan mutanen ba addini ne a gabansu ba, maslahar kansu ne a gabansu, kuma burinsu su yi amfani da al'ummar musulmi wajen rusa musulunci. Kuma Allah zai cika haskensu ko da suna so ko ba sa so. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga iyayen yara, ga shuhada waɗanda suka samu wannan matsayi a wajen Allah, kuma muna jinjina musu dakewar da suka yi, kuma muna miƙa ta'aziyyar wajen Allama Ibrahim Sai Zakzaky da wannan juriya da yayi na tahammulin irin wannan ta'addancin da ake wa mabiyansa. Allah ya ƙara wa malam lafiya da malama, kuma Allah ya cika wa malam burinsa, alfarmar sahibul asari wa zaman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.